Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je da buɗe bodar Nijar da Benin da kuma buɗe bodar Nijar da Najeriya tare kuma da mai da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar ya zama cece-kuce tun bayan da ECOWAS ɗin ta bada umarni nan take da janye takunkumar da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki. Wanda dai har yanzu dai Nijar dai ta ƙi amincewa ta janye dakaranta daga bakin iyakar ƙasar ta da kuma Benin, wanda Benin kuma tun a baya ta buɗe bodar nata. Sai dai kuma a ƙasar ta Najeriya ma dai har yanzu dai ba buɗe bodar ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ba. Wasu dai gani suke kamar an maida wa Nijar wutar lantarki, sai dai wasu kuma gani suke fa har yanzu Najeriya bata maida wa Nijar da wutar lantarkin nata ba. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ECOWAS ɗin ta bayyana dalilan da ya sa ta janye wa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumai da ta kakkaɓa musu, wanda ta cewa ta yi hakan ne saboda duba da irin yadda azumi ke ƙara karatowa, shi yasa ta janye takunkumai ɗin domin al'umma su sakata su wala. Kuma kazalika dai za dai ku da ECOWAS ɗin har yanzu take ci gaba da zawarcin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da su dawo cikin ta domin a ci gaba da gudanar da ayyuka. Haka zalika dai kuma za dai ku da lauyoyin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum suka buƙaci tunda ECOWAS ta janye takunkumai a Nijar to kamata a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Da dai masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin kace na ce wanda al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akan yunkurin buɗe bodar Nijar da kuma Benin da kuma buɗe bodar Najeriya da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar tare kuma da maida wa Nijar wutar lantarki. Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Shin masu sauraro kuna ganin ya dace da Nijar ta buɗe iyakarta da ƙasar ta Benin ko kuma a kawai ta ci gaba da rufewa sai ta ƙwarar da ƙwaƙwaran bincike? Shin masu sauraro kuna ganin Nijar ya dace su buɗe iyakar ƙasar tasu da Najeriya ko kuma a nan ma dai kuna ganin ya dace da ƙarfafa tsaro? Shin kuma masu sauraro, shin kuna ganin cewa idan Najeriya bata mairo Nijar wuta ba, shin kuna ganin hakan babu matsala? Shin kuma masu sauraro kuna goyon bayan da sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ko kuma a kun fi son Cani da mulkin sojoji su ci gaba ne a Nijar? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun bayan janye takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta yi, wanda kamar yadda Alero Tore ya bayyana akan cewa ƙungiyar ECOWAS ta yi umarni nan take bayan da suka yi taro a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a Najeriya, ta yi umarni nan take da a janye duk wani takunkumai da aka san an kakkaɓawa jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tare da Guinea. ECOWAS ɗin da ta ce cewa ta yi hakan ne domin duba da irin yadda halin al'umma ke ciki na tsawon sama da kusan watanni 7, musamman ma a Nijar, irin yadda aka jefa al'umma cikin mawuyacin hali, ba sa samun wadatattun abinci da kuma wadatattun magunguna. Kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana akan cewa an janye takunkuman ne sakamakon duba da aka yi da yadda azumi ke ƙara karatowa da kuma yadda al'ummar Nijar suke shiga cikin tashin hankali sakamakon matsin rayuwa na juyin mulki da aka yi. Sai dai kuma bayan umarnin da aka ECOWAS ta bayar na buɗe iyakoki, ita ne Benin nan take dai ta amince ta buɗe iyakar ƙasar tata da kuma jamhuriyar Nijar, wanda dai tun a baya dama Benin ɗin ta so ta aiwatar da buɗe bodar nata da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar sun nuna sam akan alambaran ba su amince da Benin ta buɗe bodar tata ba, saboda suna tunanin za a iya amfani ta ruwa domin shigo da wasu makamai. Kuma hakan dai aka yi, Nijar tsam bata amince ba. Sai kuma yanzu da ECOWAS ɗin da kanta ta ƙara ba da dama da a buɗe iyakoki, sai dai nan take Benin ta sake buɗe iyakar nata. Amma kuma har yanzu dakarun sojojin masu tsaron bodar ƙasar ta jamhuriyar Nijar har yanzu dai sun ƙi janyewa, kuma kazalika sun hana al'umma shiga ƙasar ta jamhuriyar Nijar musamman ma daga Benin, wanda ko ta ina har yanzu dai a kulle yake. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa gani suke tunda ECOWAS da kanta ce ta bada dama da a buɗe bodoji, wasu gani suke fa kawai kamata a buɗe bodoji musamman ma ta Kwatano da kuma sauran bodoji a ci gaba da hada-hada kamar yadda aka saba na yau da kullum.
Sai dai wasu kuma gani suke fa kada a sake a buɗe bodar, wasu kuma gani suke fa ko da ma za a buɗe bodar kamata a ƙarfafa zazzafan tsaro tare kuma da yin bincike sosai, saboda koma ma zai iya faruwa sakamakon ruwan Benin da ya ratsa ta Togo domin da ya ratsa ta Kwatano, domin ko da wannan ma dai makiya za su yi amfani da ta ruwa domin shigo da muggan makamai domin ba wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar matsala. Domin fa har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS tana nan akan bakanta, duk da dai ta yi sanyi gwiwanta sun sake. Wasu ma ganin suke kamar ECOWAS sun gaza ne ba za su iya ba ya sa suka dinga takunkumai. Dama dai an ce faɗa da aljani babu daɗi. Wasu kuma gani suke fa kawai ECOWAS ɗin kamar ta janye wannan takunkumai ne domin ta ƙara koma ta san hanyoyin da za ta bi ta ƙara ɓullowa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso da kuma wasu sabbin salo. Shi yasa dai wasu sai suke bayyana akan cewa kamata a ƙarfafa tsaro da kuma bincike sarai, domin tabbas ko da ƙasar Faransa ma ita ma za ta yi amfani da wannan damar. Sai dai kuma har yanzu dai a ƙasar ta Najeriya, shugaban ƙasar ta Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, duk da shine dai ya karanto dokar a janye takunkumai din, amma dai har yanzu dai an gaza buɗe bodar Nijar da Najeriya. Duk da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun yi gagarumin farin ciki da suka ji za janye wa Nijar takunkumai, sai dai kuma har yanzu dai an ƙi a buɗe bodar iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya. Kuma kazalika wasu dai sun ce har yanzu ba a maida wutar lantarki ga jamhuriyar Nijar ba, amma wasu kuma sun ce an maida wutar lantarkin a wasu ɓangarori. Sai dai wasu kuma gani suke fa ko da kuwa Najeriya bata maida wa Nijar da wutar lantarki ba, babu abin da zai samu Nijar. Duk da cewa an riga da an san cewa kowace ƙasa Afirka dole ne fa sai ta dogara da wata ƙasa kafin nan za ta iya tsayawa da ƙafafunta. Shi yasa dai wasu magani suke kawai tunda Benin ta buɗe bodar nata, kawai kamata su ma Nijar ɗin su buɗe nasu a ci gaba da hada-hada. Duk da dai ana tunanin cewa tabbas ba wai ƙin buɗe bodar aka yi ba, saboda ana zargin kamar akwai ta ƙullalliya ne a ƙasa. Haka zalika idan aka dawo ƙasar ta Najeriya kuma, da yake a nan an riga da an san cewa Najeriya ce da kuma ƙasar ta Nijar kuma kazalika arewacin ƙasar, shi yasa dai babu wani tunani ko kuma za a iya shigo da makamai. Duk da dai nan ma ana tunanin cewa za a iya samun matsala sakamakon sojojin ƙasar ta Faransa da aka koro su kai balaguro daga jamhuriyar Nijar sun fa dawo ne Najeriya kuma an ba su mafaka kuma arewacin ƙasar ma ta Najeriya. Shi yasa dai wasu ke ganin kamata a Najeriya ma fa duk da an buɗe iyakar kuma har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ya ƙi ba da umarnin a buɗe. Wasu suna ganin kama ko ta ƙulla-ƙulla ce, wasu kuma gani suke fa kawai dai Tinubun ya ƙi buɗe bodan ne sakamakon shi ma tun lokacin da ya kan karagar mulki ya tarar da bodan a rufe, sakamakon irin halin da ƙasar ta Najeriya take fama da shi na matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Da kuma mazauna 'yan Najeriya da dama sun ce cewa shi ma Buhari ai zaluntar al'umma ya yi da ya ce an rufe boda ne saboda a samu sauƙi a cikin ƙasa. Babu wani sauƙi face tashin hankali da kuma masifa da bala'i da rufe bodar da aka yi na Najeriya gaba ɗaya jefa 'yan Najeriya a ciki, domin har yanzu 'yan Najeriya sun rasa inda suka dosa. An ce an yi hakan ne saboda a kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, amma yanzu 'yan tada ƙayan bayan da suke yawa a Najeriya Allah ne kaɗai ya san iya adadin su, da kuma irin 'yan tada ƙayan baya da suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Domin halin da ke ciki a ƙasar ta Najeriya, idan ka tara mutanen Najeriya da dama za ka samu dubbanninsu daga ciki suna goyon bayan ina ma a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar. Sakamakon dai har yanzu dai mulkin dimokuraɗiyya an rasa inda aka dosa, kuma kazalika an rasa inda aka sa gaba a mulkin ƙasar. Talakawa kullum sai ƙorafi suke, babu ci gaba, komai ƙara taɓarɓarewa yake. Sannan in aka koma matsalar gefen tsaro, kusan kullum 'yan bindiga ci gaba da cin karnukan suke babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba, da kuma kashe mutanen da ba su gani ba, tare da yi wa matan aure zina da kuma fyaɗe da ƙananan yara. Ana ji ana gani ba isa a tanka ba. Shi yasa dai wasu suke ganin cewa ina ma ƙasar ta koma hannun sojoji, wataƙila ƙasar za ta iya komawa daidai. Sai dai tuni dai sarakunan gargajiya da kuma wasu 'yan arewacin ƙasar masu faɗa aji suka fara kira ga Bola Ahmed Tinubu da babban murya akan fa cewa tabbas ya zama dole a dubi al'umma, domin fa matsayar aka bar talakawan Najeriya suka cire tsammani, duk da wasu da dama a ƙasar ta Najeriya sun fara cire tsammani irin halin matsin rayuwa da suke ciki. Matsayar fa aka ci gaba tafiya haka, to fa tabbas ba fa lallai ba ne abin ya haifar da mai ido, domin za a iya samun tashin tashina fiye da yadda ba tsammani, sakamakon talakawa sun fusata, abin da za su kai baki ma abin ya gagara, domin halin da ke ciki kwace-kwace da sace-sace da abubuwa da dama sai ƙara yawa suke a ƙasar ta Najeriya. Yanzu kowa nafsi nafsi yake, kowa neman abin da zai samu ya kai baki yake a ƙasar ta Najeriya. Tabbas fa mulkin Tinubu ne jiki magayi, domin a Najeriya kowa ƙwar ubansa yake ci.